Karama ce daga wajen Allah ta'ala wanda yake karrama wanda ya so da shi. Kuma shi shahidi ba yana wani laifi ne ba illa ya ce Ubangijinsa Allah ne. Don Imam Musa Alkazim ramzi ne na irin yadda ake kai hari a kashe bawan Allah saboda shi bawan Allah ne. Don shi Imam Musa Alkazim mutum ne da ya shagalta da yawan ibadodi, baya wani aiki banda ibada. Amma duk da haka su makiya sai suka gan shi a matsayin haɗari, cewa tun da jama'a na zuwa gare shi kuma suna ɗiban ilimi a wurinsa, suna ɗaukan kyakkyawan misali na yadda za su rayu su tsira duniyansu da lahiransu a wurinsa. To su kuma mahukunta sai suka ga cewa wannan haɗari ne gare su, ya kamata ya zama ba ma wani alami na addini samsam. In ma akwai wani alamin addini, sai dai a ce sarki ne wanda yake da cikakken iko na siyasa, har wala yau shi ne wasilan mutane ya zuwa ga lahira, in zai iya kai su ga lahira. Don haka ne ma suka nemi wanda zai kawo musu labaruka na ƙarya dangane da Imam Kazim don su fake da wannan don su kama shi. Kuma yalai suka fake da wa'annan labarukan ƙarya suka kama shi, suka je suka tsare shi. Kuma a tsare shi da aka yi, aka lura cewa yawan ibadodinsa yake, yana azumi da rana, yana raya dare, yana yawan sallah da karatun Alkur'ani da addu'a. Har 'yan riƙen asiri suka saurari addu'o'insa, suka ji cewa ko so ɗaya ba su ji shi yana yin addu'a a kan halifar zamanin ba ko gwamnan lokacin ba. Kawai yana neman gafaran Allah ta'ala ne gare shi da muminai. Amma duk da haka khalifa bai ƙyale shi ba. In ya ce wannan ya kashe shi ya ƙi, ya kai wajen wannan ya ce kashe shi ya ƙi, ya kai wajen wannan ya kashe shi ya ƙi. Kamar gwamnan Basara ya ƙi ya kashe shi, ya tura ma wani wazirinsa ya ƙi, ya tura ma wani wazirin shi ma ya ƙi. Ƙarshe ya tura shi ga wanda zai aikata masa, wani Bayahude mai suna Sindi bin Shahik, wanda ainihin shi ne ya ba shi guba a dabinon da ya ci a yayin buɗe baki, ya zama shi ne sanadiyan shahadarsa. To Imam Musa alayhi salam, an ce a cikin tsarin da ake yi, akwai lokacin da ya shiga gidan kurkuku, sai ya samu wayansu daga cikin muminai a tsare. Ganin ya shigo suka ce, "Ya ɗan manzo Allah, roƙa mana Allah mu fita daga wannan ƙangi da muke a ciki." Sai ya ce da su, Harun, wanda ke shine halifa a lokacin, wanda ake ce Harun Rashid, ya ce Harun yana da matsayi a gidan wuta wanda ba zai same shi ba sai da azabta kuɗin nan da yake. Ku kuma kuna da matsayi a aljanna wanda ba za ku same shi ba sai da dauriyan wannan masiban da aka samu. Amma in kun so, zan muku addu'a ku fita. Sai suka ce, "Ya dan manzo Allah, gara mu daure." To kun gani kenan, inna sa'yakum la shatta, ayyukanku daban-daban. Wasu suna aiki, kowa na aiki ne domin inda zai tafi, domin makomansa. La mahalata mumini zai aiki ne wanda zai ahala shi zuwa ga matsayinsa gobe kiyama. Haka kuma fajiri, fasiki, wanda zai zama makomansa wuta, shi kuma zai aikin da zai ahala shi ne ya zuwa matsayinsa a wuta. Kuma waɗannan haka na al'amuran suke. Kuma a cikin wata wasiƙa da wani daga cikin 'ya'yan gidan manzo Allah da ya rubuta ma ɗan uwansa yana masa jajen munasaban Ashura, yake ce masa, ka sani cewa Allah ta'ala ya tsara cewa ko duk inda mumini yake to sai ya jarabce shi.